Barka da zuwa tashar tsakar gida. Kuma Kirista zan aura ne. Adam A. Zango na neman shawara. Na yi nadamar magana ta, in ji Rakiya Musa. An shirya G-Fresh da Sadiya. A ƙarshe dai jaruma Rakiya Musa ta bayyana damar ta game da maganar da ta yi da ta ja mata cece kuce a hirarta da Hadiza Gabon, inda ta ba da labarin soyayya ta tana sharɓar kuka har shauƙi ya ɗibe ta teka tubar da ta saka ake ta ganin wautarta, musamman da ta ce ko aure ta yi za ta dinga tunanin wanda take so ne a gidan mijin da ta aura. Wannan magana ta jawo Rakiya maganganu da dama, inda a ƙarshe ma har ya so ya zama ƙaramar magana ta zama babba, inda hayaniya ta ɓarke tsakanin 'yan ƙasar ta Najeriya da Nijar. A yau wannan babba kafar yaɗa labaran ta DW Hausa ta fitar da sanarwar jarumar ta bayyana damar ta game da furucin da ta yi, inda suka wallafa hoton da ɗauke da manyan rubutu da ke cewa, "Na gano da na yi kuskure a kalaman da na furta a baya akan soyayya ta." Rakiya Musa Fusi, mawaƙiya a Kannywood. Kana suka ƙara da watannin baya da ganta tana sharar kuka a shafukan sada zumunta kan soyayyarta da wani saurayi. Fitacciyar 'yar Kannywood Rakiya Musa Fusi ta ce ta buɗe wani sabon babi a rayuwarta. Ta ce ta gano ta yi kuskure cewa da ta ba za ta iya rayuwa da wani namijin aka san wanda take mutuwar so ba. Me za ku ce game da kalaman Rakiya Musa Fusi? Dole za mu ce shawara ta isa kunnan wanda ake so kenan. Dama haka ake son mutum idan ya yi kuskure ya gane ya yi kuskuren, ya sauka daga kan bakansa, ya kuma bayyana nadamarsa. Da fatan Allah ya bata miji na gari ya kuma kiyaye gaba. Shi ko Adam A. Zango shawara ya nema a shafinsa na Instagram kan irin matar da yake ganin ya dace ya aura. Sanin kowa ne yadda aka daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa game da auren Adam A. Zangon, inda har hakan ya saka wasu ke masa laƙabi da mai aure saki. A yayin da ake ganin ya rufe ƙofar da Safiya a birnin Kebbi kuma, sai a ƙarshe ita ma dai aka rabu dutse a hannun riga. A yammacin yau jarumin ya wallafa wani rubutu da yake neman shawara a shafinsa na Instagram inda ya rubuta, "Anya ba ahalar kitabu zan aura ba kuwa? Ku bani shawara." Inda take mai shadda ya ce, Baba Ado ya alaman mamaki. Jafar Nasir Nasiha ya bawa mai shaddan amsa da cewa, "Oga, ka faɗa masa ya ce ba zai ƙara aure ba, kuma har BBC sai da ta yi posting. Ya kamata ya zama mai magana ɗaya. Ya yi haƙuri tunda ya fara tafiya ya kwana biyu. Ya kamata ya zama mai kamewa, mai magana ɗaya." Baba Ado Adam A. Zango. Inda Aminu S. Bono ko ya ce ya sun kuwa. Insan Design ko cewa yi, Baban Haidar, bari mu Malam Abdullah garin ɗaya magana, a nemo yarinyar nan da ta musulunta kwanan nan. Yayi alamar dariya. Inda jarumi Abdul Gani shi ma ya ba da amsa da cewa, akwai wata unguwarmu dama tana son ka over kuma babanta fasto ne. Inda Nigerian lady ta yi dariya ta ce, to ina daɗi. Shamsina ku cewa yi, ka duba suratul Baqara aya ta 221. Allah ya riga ya baka shawara a gurin baban Haidar. Inda official Uzal Jega ku ya ɗauko ayar ya wallafa ta da turanci. Wato ayar nan da take cewa uzu billahi minash shaitanir rajim wala tankihul mushrikati hatta yu'min har zuwa ƙarshen ta. Sai dai kuma ayar tana magana ne akan kada a auri mushrikai ba ahlul kitabi ba. Darakta Nasir Alƙoƙi ku cewa yi akwai wata Kristina ba ruwanta ka je masallaci ta tafi coci. Miss Nafi ku cewa tai idan ka ga dama ka auri ahlul qalam ba ahlul kitab ba, matsalar ka ce. Yayin da Ruki Babe ta ce shawara idan za ka yi aure ka daina bin kyau, ka nemi mai shekaru da ɗan dama ba yarinya ba, kuma ka nemi mai ilimin addini. Mai ilimin addini ta san da ake tafiyar da miji, wannan shine shawara ta. Inda Ishat MB ko ta ce wa Rukin, ni cewa ma ne nemi bazawara mai ɗan shekaru, wallahi irin wanda ka san duk rintsi duk ya za su zauna. Gifar Lulu ko cewa yi ko ahli jannati ka aura sakin ta zaka yi in dai kai ne. Haka dai ake ta bashi shawarwari da maganganu, da fatan Allah ya sa ya tsinci shawara ta gari. Kufa, wace shawara za ku bashi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
A nan kuma game da auren Sayyida Sadiya Haruna da G-Fresh da ake ta kwan gaba kwan baya, bayan bayanin da Rashida Mai Sa'a dai na cewa zancen kanzon kurege ne. Daga bisani kuma wannan ɗan TikTok ɗin Zol ya bayyana sun sasanta masoyan, sun shirya, saɓani ne aka samu kuma yanzu an daidaita, magana aure kuma tana nan. Inda baya ga nan aka ci gaba da ganin masoyan a live ɗin juna suna ci gaba da sha'aninsu kamar yadda suka saba. Da fatan Allah ya tabbatar da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke gani, na kafe foton wa'annan guda biyu, G-Fresh da Sadiya Haruna. Tabbas ce ku ce inda ake yi na saɓani junansu da gaske ne, tabbas ne. Kuma shi kun san saɓani wannan sunnar rayuwa ce. Wataran ma fa da haƙori da halce ana saɓawa. To amma alhamdulillah, yau sun zo live ɗina kuma mun zauna mun tattauna tare da mu da wasu mutanen arziki, mun haɗa kansu. Alhamdulillahi, sun yi fahimtar juna ba daidai ba, kuma alhamdulillahi sun zo sun fahimci juna fiye da yadda kuka yi tunani. Alhamdulillah, yanzu dai babu rikici tsakaninsu, yanzu alaƙar su ma har ta fita da, alhamdulillahi. Kuma maganar aurensu bi iznillah tana nan, abin da suka tabbatar mana, kuma ban bari sun fita daga life mu ba sai da muka sa Sadiya Haruna ta yi unblocking ɗin shi, don da ta yi blocking ɗin shi muka saka ta daga blocking ɗin, alhamdulillahi. To bi iznillah maganar auren su dai tana nan, kuma alaƙar su yanzu har ta fita da ƙarfi. Kuma dama saɓani yana nuna maka muhimmancin mutum a wajenka. To alhamdulillahi dai, duk wani cece ku ce ku bashi. Sadiya Haruna da G-Fresh sun shirya, alhamdulillah. Kuma ni ne tabbas ina ɗaya daga wanda suka shiryatar da su, alhamdulillah. To kuma maganar aure insha Allah tana nan, ku jira zuwa ranar auren su insha Allah. Ina roƙon Allah, Allah ya tabbatar wannan auren da mu duka muke jiran shi, kuma ya ba ku zaman lafiya, kuma ya ba ku zuri'a ta gari. Alhamdulillah. Labari dai ya zo muku daga Zoli Zeri Zoli in the building, king of drama TikTok is speaking. See you later. Salamu alaikum.
Ki ci gaba da rayuwarki, mu ci gaba da rayuwarmu. Waɗannan mutanen akwai yadda za mu fixing ɗin rayuwarmu, sai ya fi ɓata musu rai akan wannan ce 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 ɗin. Su da ki kwantar da hankalinki, ke ƴar gata ce, ke ƴar gata ce. Ba abin da me matsalanki? Kina da iyaye, kina da sana'a, ba gurguwa ba ce ke, kina da mijin da yake son ki. Me ya kamata ki yi?
Ni ba dan zaman
Tsaya ka ji, ka tsaya ka ji da Allah, kar ka mai da ni kaman ban san me nake ba. Na riga da na gaya, na gama maka bayani na, na gama maka bayani na.
Shi wanda kike magana a kansa ɗin. Wanda kike magana a kansa ɗin, tsaya ki ji mana.
Kai yanzu zol zaka ce mun bana son gaskiya, kawai na jika ne na yi shirya.
Wanda kike magana a kan shi ɗin.
Zaka ka ce mun babu gaskiya.
Ni na san shi ne.
Bayan na hau na zo na explanation, mutum ya zo ya hau video ya maka, ai na rantse maka da Allah, mutanen da ya kamata masu bada haƙuri suna da yawa, but I'm not waiting for that. Duk abubuwan nan da yake baka ji na yi koyin ba, na zo na explanation. Aka ce mun wai ni na ce aljanu mafarki kaza waye waye.
Ban taɓa ji ba. Dan me? Dan me? Dan yanzu shi ya tambaye ki magana ɗaya ce da yake hana ki da yake hana shi baya hanuwa.
Eh.
Kin gane? Sai da ki gane magana na ne ma kakki wannan kakki min mummunan fahimta. Ni shine magana da baki ba da amsa ce to baka san ban iya turanci ba, ni Hausa na iya.
Misunderstanding ake cewa. A'a, ai in ya tambaye ni, yo okay, duk abin da nake hana ka baka hannuwa, baka hannuwa. In answer ne kake so, I will give you an answer with a good explanation. Baka hannuwa.
Sweetheart, a ina kika taba ce min? Ai sai dai in yi ban sani ba. Wallahi.
Ga kamar ya na ce maka, zan ce maka a'a with a very good explanation. In kana so explanation kuma sai in baka.
Ni abu ɗaya na sani shine duk abin da ke ce min wancan fa makina ne, to ina jawa kaina katanga wannan da shi.
Wallahi Saneto bai hannu ba. Na rantse da Allah bai hannu ba. Kamar yadda na faɗa, akwai masu hankali a life ɗin nan. Babu ƴan fosto, ƴan fosto waye waye.
To
Akwai masu hankali wanda suka san
To yanzu shi dai a ƙarshe to na ji kai kina ji na sayyada.
Wannan gaskiya ne.
Sosai.
To ni alkawarin da zan yi shine idan matsalar ka still har yanzu waya zan yi, idan kuma ba waya ba ne matsalan ka, sai ya dai tafi ƙarfin akwati ko na zinare ne.
Mm.
To amma zan yi akwati ɗan toki da iya adadin abin da nake da shi, kuma zan baka iPhone 13 Pro Max.
Mm.
Me faru?
Ah, an gode.
Kuma wannan ka yi recording ka ajiye, ba irin mutanen da za su yi maka alkawari ba ne a zo ana irin ta bakin naka, me ya faru, me ya faru, a wane kwana, waye waye.
A tafa Aliyu, a tafa Aliyu.
Wannan magana ce ta gaskiya.
To mun gode, mun gode, mun gode.
Eh, gaskiya ne.
Yauwa,
Wallahi ko baka bayar ba, kalamanka sun muna ka san kalma
Mun gode.
sayyada
ta sadaka ce. Ko baka yi ba, kalamanka sun yi.
wallahi wallahi al'azim na yi wannan na wuce wurin yanzu kawai.
G Fresh Alamin Kano State Material Angon Sayyada Sadiya Haruna ba da kanka amma ki Bada kanka ante ba da kanka gurde me faru? This is the best couple of the year, ladies and gentlemen. You got to come right over and hear a lot of jizz that we have. You know what it is. Kun gane, kun gane ko? Masoyanmu muna son ku, muna son ku masoyanmu, muna son. Sweetheart, ki tashi daga bacci mana, me faru? Magana muke, video muke yi. Masoyanmu muna son ku, muna son ku. Ku kuma maƙiyanmu, maƙiyanmu, kun ci ubanku, kun ci ubanku, maƙiyanmu, kun ci ubanku.
Muna son ku.
Best couple of the year, G Fresh Alamin, Kano State Material, the prince of, the queen of social media out here. Me faru, me faru? Princess, me faru?
Nothing.